Babi na 34. Ni wallahi batun sun sha durin sun yi bacci ma ban sani ba. Naji ya ce mai yasa da zaki fita baki sanar da Baba Talata halin da ake ciki ba? Ki sa baba mai gadi ya kai ki a motar mijinki, tunda mijinki motoci ne da shi. Baki dace da hawa a daidaita sahu ba. Abba, a gaskiya yadda na gigice a lokacin ban tuna abubuwan da aka lissafo ba. Amma aikin tana da rufe gidanki. A lokacin da kika bata ba shi ta trying number ɗinki kuma ya shiga daga baya kuma kika kashe. Ko menene musabbabin hakan? Tabbas haka ne Abba, har na yi ƙoƙarin ɗauka aka fisge wayar. Wannan kuskuren da na yi ma sai da na ɗanɗana kuɗata. Daga lokacin suka ƙwace hansa tana kullum sai an azabtar da mu. A gaban mu ake kashe mutane ba dare ba rana. Addu'a nake kuma da addu'ar ku da taimakon ma'aikacin gidan na fito. Kuma ya damƙa min wayata a hannuna. Lalle kam kin azabtu saboda yanayin jikinki ma ya nuna kin sha wahala. Khadija a zuciyarta ta ce ni dai ko za a dinga yankan naman jikina ba zan iya faɗa wa iyayena irin fasikancin da muka yi da Abubakar ba. Alhaji miƙewa yana faɗin labarin kin nan ba shi da bambanci da tatsuniya. Rushewa ta da kuka, umman ta daman tana ɗaki duk ta saurari hirarsu. Ta zo ta ce Khadija kenan, ki daina kame kame. Ya kamata ki fito ki faɗa mana gaskiya, mu fa iyayenki ne, in kin ɓoye wa wasu sirrin ki mu ba za ki ɓoye mana ba. Maganganun ki duk wanda ya ji ya san shirya su kika yi. Cikin shekar kuka ta ce Umma ta ke ma kenan baki yarda da ni ba. Umma, me kuke zargi ne zan aikata ne? Na shiga uku, iyayena da suka yarda da tarbiyyata ma suna zargi na, to mutanen duniya fa. Umma ta ce ke ki kiyaye mu, kin ji da bakin mu mun ce muna zargin ki? Mu dai maganganun da kika zo mana da shi ne bai gamsar da mu ba. Ke idan mun zarge ki ma laifi ne? Akwai abin da kika yi mai muni tunda har Bashir ya shure ki baya batun ki. Mu dai idan kika bata sunan gidanmu ba mu yafe miki ba. Ta tafi ta bar Khadija tana ta rusar kuka tana faɗin wannan wata irin rayuwa ce a zuciyarta, kullum cikin baƙin ciki da takaici. Ya Allah da ka ɗauki raina ma na huta. Ƙanwar ta Hanan ce ta zo tana rarrashinta tana faɗin. Yaya ta ki daina faɗin haka, Allah ya ce kowanne tsanani yana tare da sauƙi. Ki lazumci addu'a, insha Allah Allah zai warware miki dukkanin wata damuwarki. Ni ma kuma ina ta yaƙi. To ta ce na gode ƙanwata, Allah ya bar ƴan uwantaka. In ji Hanan haka suka kasance suka dinga hira a tsakaninsu. Abubakar zaune yake bisa tirisita yana kallon silin yana faɗin. Lalle yarinyar nan ta gama raina min hankali. Rainin hankali ma na ƙarshe. Wai me yake faruwa ne da ni ne take bijire min? Abubakar kenan. Komai fa na Allah yana da iyaka. Kullum ne zaka dinga kwana a gado, kullum ne sihirce-sihircenka za su dinga tasiri. Duk abin da kake yi kana ganin kana galaba akai ba yanka ba ne ba. Allah ne ya so hakan. Yanzu kuma Allah bai nufa shirin naka zai yi tasiri ba. Allah ne ya ce. Kuma su masu yin sihiri ba su zama masu cutar da kowa da shi ba, face da izinin Allah. Da izinin Allah kake cutar da mutane ba wai saboda ƙarfinka ba. Yanzu kuma Allah ya ce ya isa, ba wanda ya isa ya ce bai isa ba. Haka amsar da ni Aisha Musa da nake karanta muku wannan labarin na bawa Abubakar. Ƙarshensa ne ya zo. Dama komai yake yi yana da ƙarshe, Allah ne kaɗai ba shi da ƙarshe. Ɗaukar wayar sai ya ce hawas da na baki sun cika, tunda kin zaɓi tozarci to ba wani abin wahala ba ne a gurina. Ina mai tabbacin duk sanda mijinki ke yi miki ko shi ne ya zama Majnun Laila akan soyayyarki, in dai na turo masa wannan abin sai ya rabu da ke. Ke da bakinki kin shaida min mijinki na da tsananin kishi. Ko ku ne Romeo and Juliet a soyayya, Abubakar sai ya datsa wannan soyayya. Idan boka ya gaza, Abubakar ba zai gaza ba. Iyayenki ko na gani sai sun sallama ki a cikin 'ya'yansu, sai sun miki korar kare, sai sun mutu suna tsine miki. Wani uban kirki da zai ga diyarsa ta aikata abubuwan da muka yi ya iya kai wa zuciyarsa nesa. Ni da kaina na san abin da muka yi ya ƙazanta, amma ni in har zai kai ni ga cimma burina ba zan taɓa ganin ƙazantarsa ba. Wayar sai ya ɗauka yayya kunni ya ƙi kunnuwa. Na ce ikon Allah, amma fa ni ban yi switch off na fanna ba. Kuma ina da isasshen caji balle in ce ko yayi shut down. Ya ƙara dannawa waya ya ƙi kunnuwa. Nikewa ya tsaya ya ce yau fa ana yin sa. Gashi makamin da zan harba a Khadija duk a phone ɗin suke da memory card ne ina iya cirewa in sa a na dafan. Yau fa shine ana yin ta ya ƙara dannawa ya ƙi kunnuwa. Na ce dole in je post office a duba min wayar nan. Ai da wayar nan ta samu matsala gwanda in yi asarar millions of naira. Ficewa ya daga ɗakinsa ya hau motarsa bai tsaya ko ina ba sai post office. Khadija duniya ta yi mata zafi tana fargabar abin da Abubakar ya yi alwashin yi mata.
Ta ce tabbas Abubakar sai ya cika ƙudurinsa da ya yi niyya a kaina. Na shiga uku, wannan abin ya fito, ya zan yi da rayuwata? Ya Allah, ka ɗauki raina kafin bayyanar wannan abin ƙazantar a kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha ya Allah. Addu'ar da ta dinka maimaitawa kenan har ta ji zuciyarta ta samu natsuwa. Wata sashe na zuciyarta ta ce, Khadija, ya kamata ki nemi aminiyar ki Falmata ta baki shawara ko za ki samu mafita. Boye-boyen da kike yi ba zai taɓa kawo maslaha ba. Ki yi tunani tun da kike ɓoyewan kin ci nasara ne, sai ma haifar miki da matsala da yi. Ai shi neman shawara addini ne ya umarni da ayi. Allah ya ce idan wani al'amari ya tsananta a gare ku, to ku nemi shawara, shawara a gun nagartattun mutane. Sannan ka dogara ga Allah, lallai ne Allah yana son masu tawakkali. Tabbas dole in nemi Falmata akan al'amarin nan. Na yarda da Falmata ba za ta taɓa bani shawarar da zan yi nadama a kansa ba. Falmata ƙawa ce da kowace mace ta same ta a matsayin ƙawa za ta yi alfahari da ita, ƙawar da ba ta fushi da ƙawarta, ko me ta yi mata, ƙawar da za ta faɗa wa ƙawarta gaskiya komai ɗacinta. Da tun farko na bayyana mata sirri na, ta bani shawara, da ban faɗa tarkon Abubakar ba. Sai dai kuma wani lokacin idan na yi nazari sai in ce duk abin da na yi bayan kaina ba ne, aikin sihiri ne. Turo ƙofar da aka yi ne ya dakatar da tunaninta. A take ta ji zuciyarta ya tsinke, ta ce shikenan, Abubakar ya tona min asiri. Ya turo wa Umma. Umma na shigowa ta miƙe tsaye tana zazzaro ido tana sosa ƙeyarta. Tana faɗin, Umma, ba gaskiya ba ne fa, sharri ne. Umma tsayawa ta tana kallonta ta ce, me haka Khadija, daga gani na dukkin rikice kina sambatu. Anya idan abban ke dawo ba zan bashi shawarar mu kai ki asibiti a duba kwakwalwarki ba? Wata rana fa haka kawai sai in ganki kina firgita kina magana ne ke kaɗai. Umma kenan. Ni ɗin wallahi ƙwaƙwalwa ta kalo take. Yanzu ma dan in tsokane ki ne haka. To na zama kakarki ko? To zuwa ne in faɗa miki zan fita anguwa. To Umma, Allah ya tsare, a dawo lafiya. Amin, Umma ta ce ta fice. Umma na fita Khadija ta kira nan ban Falmata. Bayan sun gaisa ne Khadija ta ce wa Falmata, "If you are less busy, I want to see you now." Falmata ta ce, "Hope dai kalau. Wannan neman gaggawar haka?" Khadija ta ce, ni dai dan Allah idan har ba abin da yake ki zo, ina son mu tattauna. Okay, Falmata ta ce, "I'm coming." Ta katsa wayar ta fara shirin zuwa wajen aminiyarta. Abubakar na zuwa post office ya mika musu ma masu gyaran waya wayarsa. Ya faɗa musu problem da ke damun wayar tasa. Mai gyaran wayar ya ce za a gyara, ka nemi waje ka zauna kafin mu gyara. Abubakar na zaune yana ta shuka tsiya a zuciyarsa, kuma shi kaɗai sai kaga yana dariya. Mai gyara na gama ya kawo ya ce, ranka shi daɗe, gashi an gyara waya ta kunnu. Ya nuna masa ya gani ya ƙara switch off ya ƙara kunnawa. Abubakar na gani ya dinga washe baki yana faɗin, gaskiya aiki ya yi kyau, nawa ne kuɗin gyara? Mai gyara ya dinga so su ƙera sai ya ce, ranka shi daɗe, duk abin da Allah ya hore a bayar. Sabbin 'yan dubu dubu ya ciro guda biyar ya bashi. Mai gyara ya karɓe yana ya dinga godiya. Abubakar ya nufi motar sai ya shiga ya zauna daram ya ce ai kafin in tafi gida ma zan fara turawa dan ban san me zai kasance a gaba ba. Ya ɗauki waya ya shiga gallery kawai ya ga dukkanin abubuwan da suke phone ɗin sun yi delete. Ran shi ya mungun ɓaci ya nufi gurin mai gyaran ya cakume shi ya dinga naushinsa. Ya jawo shi ya dinga gwara kansa a bango. Jama'a na ganin abin da Abubakar ke suka hauro kansa suka ƙwace mai gyara a hannunsa. Ya yi jina-jina har kan shi ya fashe. Wani da ya riƙe Abubakar ya ce, haba bawan Allah. Me ya yi maka haka zaka dinga dukansa haka? Shirara masa mari Abubakar ya ce, kar ka ƙara shiga abin da bai shafe ka ba. Ni kamara wallahi baka isa kamar banza ba. Ya dinga nausar Abubakar da kyar aka ƙwace Abubakar a hannunsa. Ya ce kowa ne zaka da kaka da ki banza, in wani ya barka bai san yancinsa ba, ni baka isa ba. Kawai daga tambaya ka huce haushinka a kaina. Bayan an raba su ne sai wani daga cikin yake faɗin ba haba Tijjani, tunda nake da kai ban taɓa ganin ka kana faɗa ba. Sadiq, ka bari kawai, raina ne ya ɓaci. Ni na zo sulhu sai ya huce haushinsa a kaina, bai isa ba. Ni ba na faɗa amma kar a taɓo ni. Wallahi ba don kun karɓe shi ba sai na sumar da shi. Abubakar dariya ya kama hanya kamar ya tafi ya kira DPO ya ce ina buƙatar a turo man police yanzun nan. Ina Jagwal wajen post office kusa da BRTB Maiduguri. Jama'a ne suka dabaibaye mai gyara suna faɗin musti kai kuma me ya haɗa ka da wancan guy ɗin? Na dinga sabarbaɗar ka kamar wanda aka aiko shi. Ya ce wallahi gyara na yi masa har fa ya biya ni kuɗin aiki na ya tafi, sai kuma can na ga ya dawo ya fusgo ni ya dinga naushi na ba tare da ya bayyana min komai ba. Basu ankara ba suka ga polisawa sun zagaye su, wasu za su gudu wani polis ya yi musu tsawa. Ya ce mutum ya motsa ya gani in ba ya ji saukar bullet a kwakwalwarsa ba. Ya yi kwanan kabari. Aiko dukkaninsu suka nutsu kamar ruwa ya cinye su. Abubakar ya ƙaraso ya ce ofisa, ko da a taƙaice ne ko za ka sanar da su waye ne, dan ka san nan ba gurin zuwa na ba ne.
Yau ma kamawa ta na zo, amma wani ƙazamin ɗan talaka ya mare ni. Mari fa ka ce yallaɓai, dama akwai wanda hannunsa zai iya taɓa jikinka? Nuna mana shi. Abubakar ya nuna shi da yatsa, haka polis ɗin nan ya dinga shat da Tijjani, daga nan ya sa shi tsallen kwaɗo. Ɗayan polis ya nuna Abubakar ya ce, ba ku san wannan ba ko? Ba za ku san shi ba dan baya hulɗa a wajen talakawa, amma dai kun san Alhaji Ayuba Dalas, to ɗansa ne. Da mutum ya taɓa ɗan Alhaji Aliyu Dalas gwara ya rungumi transformer ko kuma ya shiga dajin Falgore namun daji su hallaka sa. Kai gwara ya shiga Sambisa ya kamo wuyar Shekau ya fi sauƙi a gare su da ya taɓa shalilan Alhaji Ayuba Dalas. Police ya dubi Abubakar ya ce, Oga, dukkaninsu masu laifi ne, a tafe da su. Abubakar ya ce, no, masu laifin wannan wanda kuka sa shi tsallen kwaɗo da wancan, ya nuna mai gyaran waya wato Musti. Haka aka ingiza ƙeyarsu aka sa a mota, 'yan kallo ma ba a bar su a baya ba. Sai da aka sa su tsallen kwaɗo suka gaji likis tukun aka bar su. Ƙasa ta Naija kenan da talaka ba shi da 'yanci. Falmata zaune suke da Khadija, Khadija ta zayyana wa Falmata duk abin da ya faru da ita. Daga farko har ƙarshe bata ɓoye mata komai ba. Sannan ta ce tana buƙatar shawararta. Falmata har ƙwalla ta ce, gaskiya ƙawata kin ga rayuwa. Social media ta illata ki. Kina da laifi a wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma ban baki laifi ba. Dan duk abin da kika yi ba yin kanki ba ne ba. Aikin sihiri ne. Laifin da nace kina da shi bijirewa maganar bashi da kika yi ya hane ki saka hotunan ki a DP da status, amma baki ji maganar sa ba. Kika saka. Bash an muku bai ko tamkar miji yake a gare ki. Bin umarninsa dole ne. Ko ba komai wanda ya bi ka ya fi ka. Kuma an ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau tudu ba zai hango ba. Akwai abin da ya hanka ya hana ki yi hakan. Falmata ta gutsari apple da ke hannunta. Bayan ta cinye ta dubi Khadija ta ce, social media ya haɗa miliyoyin jama'a mugu da nagari. Ba gane su ake yi ba dan ba a rubuce yake a goshinsu ba, amma jama'a ba lura da hakan. Komai sai an faɗe su a media. Tafiya mutum zai yi sai ya faɗa on my way to kaza. Kaga in kana tare da kidnappers suna target naka, ka ba su hanyar inda za su same ka. Haka mutum zai yi aure ya zuba hotunansa da amaryarsa ma duniya sai a yi musu fatan alheri. Eh, neman fatan alkhairi na da kyau, amma ba sai ka hada da hoto ba, ko a rubuta ka faɗi za a yi. Ni gani nake duk mai kishin matarsa ba zai tallata ta duniya ita ba, amma yanzu yadda aka ɗauki rayuwa masu yin haka su ne wayayyu, kai da baka yi kai ne ba gidaje. Wani lokaci ko saboda kambun baka za ka kiyaye faɗin wasu abun, ba kowa ne zai ga abu ya ce masha Allah ba. An yi sabon gida a sanya a social media, an yi mota a sanya a social media. ‘Yan uwana mata da ku nake, saboda wannan abin ya fi faruwa a tsakaninku. Abin babu tsari, mu dinga taka tsantsan da jama'ar da muke ta'amuli da su a social media. Wasu fa yadda suka ɗauki friendship na social ya fi abota na jini. Kuma yadda wasu ke zuba hotunansu a social media da sunan wayewa, wallahi ba wayewa a nan. Kin ijiye hotonki an yaba kin ji daɗi. Shin kin san adadin jama'ar da suka cire hotonki? In sun cire hotonki, shin kin san me za su yi da hoton? Duniya ta ci gaba ana iya amfani da hotonki ta mummunar yanayi a yaɗa ta duniya. Duk yarinyar da take sanya hotunan ta kyakkyawa ce, wayayyiya, wacce ko bata sanyawa mummuna ce ba gidajiya. Alhali abin ba haka yake ba, kowa da tunaninsa. Ke ma da kin bi umarnin bashi da baki afkawa sharrin maman Yasmin ba, ko in ce Abubakar. Rashin baki laifin da na ce ban yi ba kuma shine duk abin da kike yi ba a cikin hayyacinki kike yi ba. Idan da kina cikin hankalinki ba za ki taɓa abota da maman Yasmin ba, dan ɗabi'un da kwata-kwata ba su yi kama da na 'yan kirki ba. Kuma kin san dalilin da kika kasa faɗa wa kowa abotarku da maman Yasmin? Khadija ta ce a'a, ta ce ai yanzu masu bin boka idan suna so a yi musu aiki akan mutum suna haɗawa har da na rufe baki, duk abin da ake miki ba za ki iya faɗa wa kowa ba. Ko ni yanzu da kika samu damar faɗa min sihirin ne ya daina tasiri a kanki saboda kin dage da addu'o'in warware sihiri, amma in ba haka ba baki isa ki faɗa min ba. For example, ki lura macen da ta sihirce mijinta ko me take masa baya iya sanar da danginsa. Haka kishiya ma za ki ga tana azabtar da abokiyar zamanta, amma fa ba za ta iya sanar da ko iyayenta halin da take ciki ba. To haka masu bin bokaye suke yi, su mallake wanda suke buƙata kuma su rufe bakinsa. Yau da ba a rufe bakinka ba ka samu ka faɗi halin da kake ciki, ai za a tashi tsaye a kanka. Sai dai kuma a wani lokacin zaka ji a jikinka kamar an asirce ka. To idan kana tunanin hakan sai ka duƙufa da addu'a da bin hanyoyin da sunna ta yarda da shi don warware sihiri. Diza a zuciyarta ta ce tabbas haka ne, sai ta tuno da labarin da Abubakar ya bata na mahaifiyarsa, ita ma an yi amfani da ita wajen rufe bakinta. Ba ta iya faɗa wa kowa halin da take ciki. Haka ne wallahi maganar cewar Khadija, kin gani lokacin maman Yasmin ko me za ta yi min ba zan iya faɗa wa kowa ba, kuma ko kaɗan bana son in ɓata mata rai. Da in ɓata mata rai fa gwara in ɓata wa bashi rai. A guri na ya fi sauƙi, kuma duk abin da muka yi da bashi sai na Faɗa mata. Ba da abokiyar shawarar da ta wuce ta, kuma duk shawarar da ta bani a lokacin ji nake yi daidai ne. Kai mata Abubakar ya cuce ni, ba zan taɓa yafe masa ba. Ya ruguza min rayuwa. Idan na tuno abubuwan da na yi wa Bashar kuka nake yi. Wani lokacin sai in ce wannan jarabawar da nake gani duk sakayya ce. Abin da na yi wa Bash, idan irin mazan zamanin nan ne, ai tuni sun sake ni. Akwai lokacin da aka rusa gidan karuwai, sai ake hira da wata karuwa akan ina garin su kuma me yasa take karuwanci. Sai ta buɗe baki ta ce a sanadiyar social media ta zama karuwa. Faracin nata ya bani mamaki, na ce, ta yasilar kafar sadarwa zai sanya ta zama karuwa? Sai dai dama tana da ra'ayin hakan. Sai na kasa kunne na domin jin fahimtar hirar. Ta ce isa asalinta 'yar Gombe ce, tana amfani da kafar sadarwa sosai da sosai. Takan sanya fotunan ta a profile nata sometimes, kuma har posting picture nata take yi ana yabawa. Sai wata rana wani ya turo mata picture nata tana tsotson azzakari, ɗayan kuma tana sex da kato. Kai dai pictures sun kai 10 ya mata sending, kuma duk ita ne. A iya sanin ta kuma ba ta taɓa yin iskanci ba, bare ta ce a yin iskancin aka ɗauki hotunan ta. Tana ganin pictures ta ɗimauce. A ƙasan ya ce yana so su haɗu, akwai abin da yake so ya tattauna da ita. Idan kuma ba za ta zo ba zai yaɗa hotuna a intanet, sai ya je inda ba ta yi expecting ba. Tana jin haka ta amince. Ta ce a ina za su haɗu, ya bata address, tana zuwa ya ce ta shiga daga ciki. Ta ce ai tun da tattaunawa ka ce ina ga a nan za mu iya tattaunawa. Ya matsa mata kan lallai sai ta shiga cikin ɗakin. Ina shiga ya sa sakata ya danne ni, ya ƙwace waya ta yi sex da ni, ya yi disvirgin na. Dan ni tun da nake a rayuwata ban taɓa zina ba, kuma ya tilasta ni cire pin na wayata. Duk numbers da ke wayar sai da ya ɗauka, ya ce a duk lokacin da ya buƙaci na ziyarce shi na tabbata na zo. Idan ba haka ba hotuna na za su yaɗu a duniya da kuma dangina. Na ce ya haƙuri da ƙudurinsa, a yanzu haka an sa ranar aure na. Wani ya ce min ko gobe ne auren, dole a duk lokacin da ya buƙaci na ziyarce shi na ziyarta. Idan har ina kwaɗayin kare mutunci na, a dole na yarda da ƙudurinsa. A kullum sai ya buƙaci da na zo kuma sai na je ko ta wanne irin hali. Akwai time da ya buƙaci da na je, to jini na al'ada ya zo, na ce ina off, ya ce san plan na shirya. Har na yi masa rantsuwa, ya ce ba ruwansa. Ya bani minti 30, in har ban zo ba in yi kuka da kaina. Ina wa umma ta girki haka na fice bata sani ba. Na hau a daidaita sahu keke napep na je gare sa. Hatta ƙunzuguna sai da na cire masa ya gani, amma duk da haka ya ce sai ya neme ni. Na nuna masa haka haramun ne, ya ce shi ba zai iya haƙura ba. Sha'awarsa ta motsa a haka cikin ƙazantar yesis da ni. Kuma ya ce shi ba ruwansa da haila, dole ina zuwa. Ina zuwa yayi abin da ya ga dama da ni har na samu tsarki aka ci gaba da yi. Wata rana na tashi da matsanancin ciwon kai da zazzaɓi, jikina zafi kamar wuta, ya kira ni ya
Ya kira ni. Ya yi shiru, da ƙyar nake magana, na ce masa ba ni da lafiya. Ya ce bai yarda ba. Na rantsa ya ce shi fa idan ba na zo ya ga yanayin jikin ba, ba zai taɓa yarda ba. Wai maƙe murya kawai nake yi. Da ya faɗa hakan na yi yunƙurin tashi, jiri ya ɗauke ni, jina ne na zube a ƙasa. Ido na da shiru, ya kira na kasa fikin. A inda nake na dinga kwaro amai da ummata ta ji ta fito cikin gaggawa tana subhanallah, me ya faru? Tashi mu je asibiti. Na ce a'a umma. Ta wanke ni ta bani paracetamol, wani irin karkarwa na fara, ta rufe ni da yar Libya. Can na fara zufa. Sai na ji zazzaɓin ya sauka, na ɗauko wayata. 20 miss call na gani. To ni a silence nake barin wayata tunda na zama mara gaskiya. 15 miss call na wanda ke lalata da ni, sai kuma 5 miss call na mijin da ke son aure na. Ashe ya gani dai pictures na ne aka masa sending ta WhatsApp, kuma kun san wannan azzalumin ba hotuna da ya hada ya tura wa mutane ba, saboda akwai waɗanda suka san editing, ni kuma a lokacin ban ma san me editing ba. Da na san haɗawa ba zan yi kuskuren bashi kaina ba, dan ko ya tura a media waɗanda suka san haɗawa ne ba za su zarge ni ba, sai dai waɗanda ba su sani ba. To na faɗa muku fasikin nan na ainihin waɗanda muka yi da shi ya dinga tura wa dukkanin contact list social media na kaf. Sai da ya ɗaura kuma ya ce duk wanda ya sharing to 10 groups o group yana da 5K. Haka masu kwaɗayi suka dinga sharing abubuwa na, suka dinga yawo a media har na zama topic da aka fi discussing a lokacin. Waɗanda suka sanni suka rinka kira na a waya. Duniya ta yi min zafi, wanda zai aure ni ya fasa, na shiga tsangwama na mutanen duniya da iyaye. Ubana ya ce ya sallama ni, ni ba 'yarsa ba ce, na bar masa gidansa. Na yi ƙoƙarin fahimtar da shi ya ƙi. Mahaifiyata ta sa baki ta ce hakan bai dace ba. Hannunka ba zai ruɓe ba ka yau. Ya sake ta ya ce sai dai hannun bai dame ka ba. Amma idan ya dame ka tuni za ka cire ka jefar da shege. A dalilin korar da mahaifina ya yi min na shiga duniya. Zazzaɓi ko da nake ashe shigar ciki ne. Na sha wahala da cikin na haifu a gidan magajiya. Abin bai zo da rai ba. Ka ji labari na abin da ta ce ga ɗan jarida silar kafar sadarwa da sanya hotuna na a midiya ya gurɓata rayuwata.
Kuma da rashin karɓar kaddara da mahaifina ya yi su suka sanya ni tsunduma harkar karuwanci. Sai ɗan jarida ya ce da ita ko da aka wargaza su za ta koma ga iyayenta ta tuba. Ta ce ina, ai ita ta ji daɗin karuwanci, idan har aka ga ta daina to mutuwa ta yi, kuma ita ba ita ba iyayenta, ita Lagos ma za ta je tana karuwanci. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oat ne da su Burmi Oat. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shuƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gore!